أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda muke tafsiri a cikin Suratul Mumtahana. Jiya mun yi karatu, mun ji dokokin Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi mace mumina da kuma mace mushrika. Mace mumina idan ta yi hijira daga Maka ta zo Madina, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kar a maida ita wajen kafirai. Idan kuma kafirai suka nima a biya su hakkinsu, wata ila mijinta ya nima a ba shi hakkin ciyar da ita da yi da sadakin shi, tun ga yanzu ita ta nima saki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku biya su kudinsu. Haka su ma maza muminai wanda matansu suka zama mushrikai, Allah ya lallata auren, ya ce su koma wajen mushrikai ‘yan uwansu. Allah ya ce su ma muminai su nema hakkinsu a wajen mazaje ko dangin waɗannan mushrikai da suka koma garin Makka. A nan muka tsaya inda Allah subhanahu wata'ala yake mana wannan hukunci, yake cewa wallahu alimun Hakim. Lalle Allah mai ilimi ne, buwayen ilimi, mai buwayen hikima. Lalle Allah subhanahu wata'ala shi yake sa doka a tsakanin bayinsa, doka da zai dace da bayinsa, wanda zai zama ba cuta ba cutarwa. Kun ga adalci na Allah subhanahu wata'ala. Mushrikai ne fa, amma Allah ya ce a biya su haƙƙinsu. Wannan ita ce adalci na addinin Musulunci. Shi yasa arnan Najeriya da suke tsoro watakila idan da za a tsayar da shari'a ba za a musu adalci ba ko za a zalunce su, wannan ba gaskiya ba ne. Ba inda shari'ar Musulunci ta taɓa zaluntar dabba ma, ballantana kuma ɗan adam. Hatta dabba Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar mu idan mun zo yanka ta, Allah ya ba mu shari'a, ya ba mu hukunci da za mu yanka ta. Allah ya ce kadda mu ci zalunta wajen yankawa. Shi yasa shari'a Musulunci ita ce mafita ga kowane al'umma a duniya, kuma daga farkonsu har ƙarshensu. Idan ba shari'a Musulunci aka yi a duniya ba, to babu ranar da adalci zai cika duniya, sai dai zalunci ya ci da cika duniya. Za mu tashi aya na gaba. Fa in fatakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na'am, ya isa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ce mana a cikin hukuncinsa da shari'ansa, yake cewa in fatakum shay'un min azwajikum, to ku muminai, idan ya zama wani abu daga cikin hakkin matanku ya wuce ba ku samu ba, matan naku da suka koma wajen kafirai, fa'aqibtum, misali yanzu da kuka tura nasu matan sai suka hana ku, Allah ya ce to kuma idan kuka tura naku, idan suka kawo muku da naku, idan sun hana ku a can, kuma ku hana su ana, shine fa'aqibtum. Allah ce fa'atul ladina zahabat azwajuhum mithlu ma anfaqu. Allah ya ce ka ba wa'annan wanda suka rasa wani abu, wanda ya tura matansa mushrika sai ya zama danginta na garin Maka suka hana shi haƙƙinsa. Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai idan an samu dama an samu kuɗi, to ka ba shi a haƙƙin shi a cikin dukiyar musulunci. Ku duba, wannan shine adalcin musulunci. Idan muka tura musu nasu 'ya'yan sai suka hana mu dukiyarmu, su ma idan mun turo, in sun turo namu, ba za mu ba su dukiyar ba. Ba ta samun musulmi ga falalle ba, matsoraci, mara tunani, a ce wai idan kafirai suka zalunce ka, wai sai a ce maka naka musulunci ne ka yafe. Ba wannan a musulunci. Musulunci bai son reni, musulunci bai son kaskanci. Idan kafira ta mare ki, ki mare ta. Babu cewa wai bari in bari, a musulunci zaman lafiya ne. A'a, ke ke ganin musulunci, ke ke ganin ke ta mara, idan mutum ganin me ta ci ma musulunci zarafi ne. Shi sa Allah ya ce idan muka tura musu ba su ba mu ba, babu zaman lafiya tsakaninmu da su, babu aminci, ba su cika alkawari ba, Allah ya ce mu ma kan mu ba su. Shine ka'ida. Duk arnan da ke ga an zauna lafiya da shi, shi ya siya. Idan ya sai zaman lafiya, sai a sai zaman lafiya. Idan ya sai rigima, sai a rigima. Wannan ita ce addinin musulunci. Qala Mujahid wa Qatada, babban malamai Mujahid da Qatada suke cewa hadha fi kuffari, wannan aya ta sauko a cikin kafirai ne, alladhina laysa lahum ahad, kafiran da ba su da mutunci, ba sa cika alkawari, mayaudara kenan. Fa idza farrat ilaihim imra'atun wa lam yadfa'u ila zawjiha shay'an, sune kafiran da idan musulmai sun saka musu nasu matan sau koma wajensu, sai su turowa da musulmai hakkinsu. Malai ce fa iza ja'at minhum imra'atun la yufau ila zawjiha shay'an, haka kuma su ma idan sun kai ba za su bayar ba, idan sun dawo ba za su bayar ba. Yace hatta yudfa'u ila zawji zahiba ilaihi mithlu nafaqatihi alaiha. Allah ya ce to wannan su ma ba za a ba su ba har sai sun yi mai ba mu hakkin mu kafin mu ba su hakkin su. Ba kyau ba ne a musulunci ki tsaya mai rauniya sha sha sha, wai ke ba ruwanki, din da arniya ta juya ki haka zaki bi. In an taba ki cewa addinin musulunci addini na zaman lafiya, a idan arniya ta harare ki, ki harare ta. Idan ta mare ki, ki mare ta. Duk abin da suka muku kurama, sai da me sai da mutuncin musulunci. Amma idan ba haka ba, shi arne wani mugun dabba ne. Idan ya latsa sau ɗaya ya ji ba komai ba, me zai faru? To ya dinga rashin mutunci kenan. Yanzu arnan Kaduna na Zangon Kataf da na Kafancan da na Zankuwa, ai kullum suka ga dama suka sha giyansu, ko sai suka mutane a hanya su yanka. Me yasa? Sai da a baya sun yanka ku, ko kun je kun zama makoki ne, kun yi addu'a, ba ku ɗau wani mataki ba. Yanzu a nan Gwanin Gora ba haka suke yi ba? Idan suka sha giyansu, musulmai sun zo wucewa, sai su me su kama na yanka su yanka. Mun kuma sai ya zo a ja mana aya ko za tu sai banna lazina fitina na Allah ne ko a za a cewa ai fitina daga Allah ne, mu musulmai ana so mu yi haƙuri kaza kaza. Wannan ba musulunci ba ne. Idan suka yanka ku yanka, to sai an ne shiga taitayinsa. Amma an ne ya rena mutane ba ku sani ba. To shi sai yanzu annan Kaduna da annan sauran Jos ba ruwansu. Yanzu ba wata 3 da ya wuce suka kashe mutane a Jos ba, suka kore su a gidajensu ba. To su musulman me suka yi? Ba abin da muka yi.
To yanzu nan da wata 3 ma in sun sha giyan sun yi tatar, sai su ƙara kashewa, su ƙara korawa. Shekara nawa suna tun 2011 har yanzu suna yi, saboda ba abin da ake musu. Za a zo a lashe ka ce musulunci, musulunci, musulunci. Saboda haka da suka hana mu hakkin mu ma sai me? Sai mu hana su hakkin su. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. Sai Ibn Abbas yake cewa, wa qala Ibn Abbas fil aya, Ibn Abbas yake cewa a cikin fassarar wannan aya yake cewa in lahikat imra'atun rajulun minal mu'minina bil kuffar, idan mata mushrika wanda mijinta mumini ne ta koma wajen kafirai, atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mithla ma anfaqa min al-ghanima. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an samu ganima sai ɗauka kuɗi na hakkin wancan bawan Allah sai ya bashi. Wa qala Mujahid, Mujahid shi kuma yake cewa wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kufar fa aqibtum, ya ce idza asabtum ganima min Quraish aw ghayrihi. Sai ya ce ita aya tana magana cewa idan an samu ganima a wajen kafirai na Quraishawa ko wasunsu, sai ce fa'atul ladina zahabat azwajuhum mithla ma anfaqu atuhum mahara mithlahu. Yake cewa to abin da za a yi shine idan aka same ganima sai a ba mai namiji musulmi. A can kuwa mun ji wancan malami ya ce a'a, su arnan ne dole za su ba mu haƙƙinmu. A nan kuma ga tafsiri na Ibn Abbas da Mujahid suna cewa a ganima za a bashi. Malam cewa hadha qawlu Ibrahim an-Nakhai wal Masruq wa Qatada wa Dhahak wa Zuhri. Wannan maganin wannan manyan manyan malaman ne. Malam cewa hadha al-qawlu la yunafi qawl al-awwal. Wannan magana na biyu bai saba wancan magana na me na farko. A can an ce kafiran za su bayar, in ba su bayar ba a hana. A nan kuma sai sahabbai suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in matanka ta koma wajen kafirai sai ya ɗauki kuɗi ya baka a cikin ganima. To wannan idan ka karanta ilimin hadisi, musalahul hadis, bai zama mai tadad ba, bai zama opposite ba, babu ta'arud a ciki. Duk magana yawanci magana ɗaya ne. Sai ce allazi qarrara an yutal mu'minu ma anfaqa ala imra'atihi dhahiba ila al-kuffar min al-amwal allati lil kafirin allati anfaquha ala zawjatihim al-mu'minat. Malike cewa magana da aka ce wanda shi za a bashi, kafiran za su bashi cikin kuɗin abin da ya ce aka wannan macen. Da wannan magana ya ce fa in amkana zalika fa huwa aula. Idan ya zama kafirin da matan nashi iyaye ƴaƴansa suka koma wajen ta a Maka, idan suna da dukiya, suna da dama, kuma sun baya daga cikin dukiyarsu, ya ce to wannan shine fi. Wa in lam yakun lil kuffari amwalun inda al mu'minina utiya al mu'minu min al ghanaim allati tu'khadhu min aidi al kuffar. To amma sai ya zama su wancan mushrikai ba su da kuɗi, talakawa ne, ba su iya baka haƙƙinka ba, ko kuma suka hana ka haƙƙin naka. To sai malai ke cewa to sai a baka a cikin ganima da aka samu a cikin me, a cikin dukiyoyinsu. Misali, ka aika matanka mushrika ta koma wajen iyayenta a garin Maka, to su kuma ba su da hali, talakawa ne, ba za su iya biyan ka haƙƙinka ba, ko kuma su ce ba za su biya ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo aka yaƙe su, aka ciyo riban dukiyarsu, to a cikin dukiyan sai manzo Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam sai ya baka rabanka a ciki. Yace wa hadha ikhtiyaru Ibn Jarir at-Tabari. Wannan shine ra'ayin babban malami Ibn Jarir at-Tabari. Yanzu hukuncin ya fito. Idan mun mai da kafirai sun da muminai, kowa sai ya biya kowa kuɗin da ya ciyar. Idan aka samu kafirai suka hana ko ba su da kuɗi, talakawa ne, to idan aka zo aka yaƙi aka samu ganima a cikin dukiyarsu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fitar ma da wannan sahabi hakkinsa. Wannan shine hukuncin abin da ya faru a lokacin. Na'am, sai aya na gaba.
يا أيها النبي إذا جاءك بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Na'am, ya isa. Za mu shiga wata aya mai mahimmanci wanda wannan aya ke nuna mana siffofin mace mumina, kuma aya da ke magana akan mubaya'a da mata suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yana ansan mubaya'a. Haka shugaba yake na musulunci. Idan aka zo mubaya'a ake yi, ya ce ka masa mubaya'a akan kitabullah wa sunnatur rasul. To ga irin mubaya'a da mata suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mata mu'minai suka zo wajenka, ku kiyaye mata ne iri mu'minai, shi sa wannan aya yake me ba da sifan wace ce mu'mina. Yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a. Ga abin da su fa maka mubaya akai shine ba za su haɗa Allah da kowa wajen bauta ba. Kun gode, shine asalin fadawan musulunci. Ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tura wani ko zai wa'azi sai ya fara da sallah. Ba da sallah ake farawa ba, ba da azumi ake farawa ba, ba da zakka ake farawa ba, ba da aikin hajji ake farawa ba, da asali ake farawa shine me? Kalmatu shahada, shine tauhidi. Idan tauhidi ke lallace ko kin wayancin abubuwan aikin banza kika yi. Mutane sun kasa gano nan karatu. Idan ke kuskura tauhidin ki ya samu matsala, addinin ki ya rushe gabaki ɗaya. Ko me kika yi, kin yi aikin banza ne. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharadi na farko mai ce musu? Kada su yi wa Allah shirka, wala yasriqna, sannan kar su yi sata, wala yaznina, sannan kar su yi zina, wala yaqtulna auladahunna, kada su kashe ƴaƴansu, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, kar su zo da ƙarya, su dinga yawo da ƙarya a cikinsu. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, kada ki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ki saba masa. Wannan ce ne me? Ita ce sharuɗa da aka ba mata kafin su zama muminai. Kun fahimta? To ke ma yau in kina so ki zama mumina, ga sifofin da zaki riƙe kenan. Fa bayi'hunna, Allah ya ce to ku an samu bayi'ansu, wastaghfir lahunna laha, kuma ka nema musu gafara, Allah ya yafe musu. Inna Allaha ghafurun rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai rahama ne. Wanda take ce ake kira mai ayan mubaya'a. Malai sauke hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, yake cewa qalat Aisha radiyallahu anha, ummuna mu'mina Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da wannan aya, yamtahinu man hajara ilaihi min almu'minati bi hadhihi al-aya, sai dinga jaraba mata muminai wanda suka zo wajen shi da wannan aya. Ita ce aya da Allah ya saukar da shi, ya ayyuhal nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka. Nana Aisha take cewa faman aqarra bi hadha shart, duk wacce ta ansa wannan sharadi, ta cika wannan sharadi, min almu'minati, daga cikin mata muminai, qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata qad bay'atuki, haƙiƙa na ansa me, na ansa mubaya'anki. Ku duba, idan mata suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi mubaya'a, kamar za su shiga musulunci, ku ji sharadin da manzon Allah yake ba su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta ce ta yadda za ta fi wannan dokoki, sai manzon Allah ce to shikenan, an samu mubaya'anki.
Kalaman, manzon Allah magana kaɗai yake da su, domin idan maza suka zo mubaya'a sai sun sha hannun manzon Allah kuma su sumbata hannun manzon Allah. To amma idan mace ta zo fa, sai manzon Allah magana kaɗai yake da ita. Nana shi take cewa, wala wallahi, take cewa na rantse da Allah, ma massat yaduhu yada imra'atin fi mubaya'ati khattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hannun mace ba in ta zo wajen me mubaya'a. Kun ji sifan mumina. Mumina ba ta bari hannunta ma ya taɓa me hannun mutum da ba muharraminta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo mubaya'a baya an san hannun mace, sai dai tsaya mata ya mata magana. Ku duba wayannan karnuka 'yan demokradiyya, duk karatun mutum in ya zo muku zaɓe zai nuna muku mutumin kirki ne, amma in ya hau ba, in ya je America, Ingila, India ko aka je Abuja, sai kiga matan mutane suna zuwa suna me suna shan hannu, kuma sunan shi musulmi. Kuma fahimta? Saka babu kyau mutum ya taɓa me hannun macen da ba nashi ba. Babu kyau mace taɓa hannun namijin da ba me da ba nata ba, ba muharraminta ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa daga taɓin mace wacce ba muharraminka ba, ya ce gwara ka samu musilla ka sa a tsakiyar kanka ya fito ta nan, to bala'i ya fi maka sauƙi. A nan fa ana cikin bala'i, domin muka buɗe abin yana da faɗi. Kin je hawa mashin kina taɓa mai mashin, ƙanin babanku ne shi, yayanki ne, mijinki ne. Babu uzuri fa, babu uzuri. Shi yasa ku tashi ku ce ba ku yadda ba, kuma sai an yi shari'a. Idan aka yi shari'a, in za ku je anguwa, gwamnatin musulunci, shugaba amir zai kawo muku mai mota, abin da ku samu sauƙin surfawa, za ku samu sauƙin zuwa up and down. Za a iya kawo muku kena pep, a ce sai mata kaɗai za su shiga. Haka mai goyin, kana ɗaukan matan mutane, ba ƙanninka ba, iyayenka ba, ‘'yan uwanka ba, na rantsi da Allah kana cikin bala'i da masifa, kuma duk kuɗin da ka ci ka ci haramu. Babu wani uzuri. Inda za a samu uzuri ka taɓa macen da ba naka ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya samu uzuri a tun ga mubaya aka zo yi. Mubayan da aka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani abu da zaki je akan mashin muhimmanci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya janye, bai taɓa hannunsu ba. Mu koyi demokradiya ta baki yanci, wata masu ta ce malam ɗan tsiya in dafa ka, eh, kuma ta ɗaga suke ko ta ɗaga hijabi sai ta hau. Sai tsabagen rashin mutunci ma, wasu su uku matan za su hau mashin ɗin, wasu su biyu. To kuna cikin bala'i da masifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwara ki da kome musulla ki jefa a cikin kanki. Haramun ne. Za ki je anguwa dole sai mashin, sai ki ce ba zan je ba, an haƙura, ba za ki je ba. In kuma kin matsu, sai ki sa ƙanin ke sai mashin ko mijin ke sai mashin. Inda za ki yi mashin dan dole, sai mijin ke zo ya ɗauke ki ku tafi, ko ƙanin ke ɗauke ki ku tafi, ko mahaifin ke ɗauke ki ku tafi. Amma wallahi babu uzuri ga hawa mashin. Wala duk malamin da ya ce miki akwai uzuri, wallahi ya cuce ki. Don wallahi wata ma ina ta tafi gidan biki, wata ma shagalin duniya ma tafi abin ta ba abin da ya shafe ta. Sai da haka haramun ne. Kuma ku tashi ku ce ba ku yadda ba, dole sai an yi shari'an Allah sai da ku samu tsira a ran tashin kiyama. Yanzu ku duba makarantun boko inda aka mai da abin. Yarka ce fa bata san kowa ba, amma a boko za a ce za a yi wani drama a makaranta. Za ta zo ɗan ajinsu, sai a ce wannan shine ɗan uwan dramanta, sai ga suna shan hannu wani sun zo magana ko za a debate. Ba ta wanda suka bokon nan munafukan Allah ne. Makicin da ke cikinta ko na rantsi da Allah, Allah kaɗai san yawanta. Idan aka zo debate nan, ajiye wasu mutane akan tebur haka, yayin na ta je ta musu ruku'u wadda sunan gaisuwa, ko ba za ta iya cewa assalamu alaikum ba, sai ce me, ladies and gentlemen. An cire mata shi'ar na musulunci da sunan boko. Shi yasa kafin yarka ta gama secondary school sai dai abin da Allah ya yi.
Ko tana da samari uku ko huɗu a makaranta, akwai wanda yake rako ta gida, akwai wanda yake raka ta makaranta. Kai kuma kana baba a gida, ai isa classmate, ai dan ajinsu ne, za ka ga aji kuwa. Sai aka bala'in ya yawa, babu kyau sai abin da ya zama lalura dole, lalura na likitanci. Shi ma inda son samu ne mijin ke je koyo. Bai kamata a ce a gidan musulmai ba, a ce a gida masu mutane 12 a ce babu likita a cikin gidan. Wannan bai kamata ba. Dabarar da ya kamata mu dinga yi kenan. Ya zama duk lokacin da muke da yara a gida da yawa, sai a tada likita guda ɗaya ko a tada likita guda biyu. In ɗayan ya mutu, sai ɗayan ya ci gaba da aiki. A ba zai zauna ba ko? In ya mutu, sai ɗayan ya ci gaba da aiki. To haka za mu iya mai faɗa da wannan sharri na Yahuda wannan. Amma kullum mu kwanta a ɗaki mu ce ad-daruratu tubihul mahzurat, ai ba matsala, lalura ne. Wannan wanda suka kawo ka'idan fa ba fa Allah ya sauko da shi ba. Zai iya yiwa sun daidai, zai iya mai sun yi kuskure. Wa ki za ki abin da ya fi daidai, kaki je lahira ce ba wannan ka'idan. Sai haka dole ki guji taɓa namiji wanda ba naki ba, ba ɗan uwanki ba, mai goyin ba a gidanku ya taso ba, ki ma san shi ba. Su ma kuma masu goyin su ji tsoron Allah su tuba, domin wallahi duk naira ɗayan da ka ci ka ɗauko wacce mace ba naka ba har jikinta ya taɓu, wallahi tallahi ka ci haramun. Za ka iya arziki ba don sai ka ɗauka mace ba. Kuma alamun kai musulmi ne na sunna kenan, kana kishin addini, ka ce kai mashin ɗinka ba za ka taɓa ɗaukan wanda mai ba namiji ba. In mace ta riga ce a'a, shi ne ma'anar musuluncin. Ai musulunci shi ne bin dokan Allah, ba wai sauraron dokan Allah a abin da ake so ba kuma. Saka dole mata su kiyaye. Nana suke cewa ma yubayi'uhunna illa bi qawli qad bay'atuki ala zalika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hannun mace in ta zo mu baya, sai dai ce mata me na muke na son baya inke. Amma yanzu ƙasashen musulmai, ƙasashen Saudiya, Qatar, Kuwait da sauransu da suke ikirarin su musulmai ne, yanzu zai shiga shugaban Saudiya ko shugaban wani ƙasa sun je wani taro a duniya, sai shiga yana shan hannun mace. In kai magana sai a ce ai shugaba ne. To ga shugaban shugabanni bai yi ba, to kai waya baka dama? Na malaci da kawo mana hadisai wanda yake ba da labari yadda aka yi wannan mubaya'a. Hadisi na biyu, an Umaymata binti Ruqaiqata radiyallahu anha qalat, wannan sahabiya take cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nisa'in linubayi'ahu. Suka ce sun zo taron mata da yawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su yi masa mubaya'a. Fa akhadha alaina ma fil qur'ani, sai karanta musu wancan aya ta mubaya'a, Allah nushrika billahi shay'a, kam ya damiyo Allah shirka. Wa qala fi ma ista'tunna wa ataqtunna, sai ga musu tsoron dokokin cewa su yi ƙoƙari su ƙyale su kiyaye dokokin nan matukan kiyayewa. Qulna, sai suka ce Allahu wa rasuluhu arhamu bina min anfusina. Ba su ce dokokin ya musu yawa ba, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya fi son kanmu a kanmu, saboda haka Allah ba zai ba mu wani doka da zai cutar da mu ba. Kun ji muminai mata ne. Ita muminai mace ba ta yi da cewa akwai wani doka a Qur'an da zai cutar da ita ba, saboda ta san Allah subhanahu wata'ala yana son ta, shi sa ya halicce ta ma, shi sa ya yi ta musulma, saboda san da yake mata ne. Sai haka duk dokar da zai bata, ba ta tunanin akwai dokar da zai cutar da ita. Qulna ya Rasulullah, wayannan mata suka ce ya manzon Allah, ala tusafihuna, shin ba za mu musafaha tsakaninmu da kai ba kamar da ake da maza? Shin ba za mu sha hannu ba? Qala, sai manzon Allah ke cewa inni la usafihu nisaa, ni fa bana shan hannu da mata. Inna ma qawli limra'atin wahidatin Qawli limi'ati imra'ati, ya ce magana ɗaya nake faɗa ma mata ko da sun kai su miliyan ne. In ke kaɗai kika zo, zai gaya miki ce to na an samu baya aiki. In ku 100 ka zo, zai ce muku na an samu baya anku. Manzo Allah ce bai shan hannu da mace. To kai ina ka samu naka sha hannu da mace? Da sunan kai malam makaranta ne. Dan akwai yan mata a aji, sai ka kira mace kawai ka ce ba za ki gaishe ni ba, sai ku sha hannu. Kuma yar musulma, kai ma kai musulmi, duk da sunan me? Da sunan boko. Mu fa a boko ba abin da muke ɗauka sai me? Sai ilimi kawai. Iliminsu kaɗai muke buƙata, amma ɗabi'unsu da rayuwansu ba ma buƙata, ba ma buƙata. Ba zan je don zan zo in boko ba a wajenka, sai ka ce wai idan na zo ba zan sallama ba, sai dai in ce "Ladies and gentlemen." Baka isa ba, ba zai yiwu ba. Tsakanin ka kawai ka shiga aji ka koya mun abu, ka koya mun karatu ne ko in samu karatu in wuce. Ai kuɗi na biya ka, ba kyauta kake bani ba. Amma ina, su ba su yadda ba. Wai in kika je boko, wai dole sai kin waye. Wayewa ba shi ta zama mutuniyar banza. Wayewa shi ta zama mutuniyar banza. Ku je ku ganda ake rayuwa a jami'a. Yanzu kuna da islamiyya a anguwa, yarinya tana bala'in ƙoƙari, tana bala'in ƙoƙari, ta iya hadda, tana iya larabci. Kawai ana zo sai iya su zo suna murna wai ta samu admission a makaranta. Wasu murna suke, wai ta samu admission ina? A makaranta. Sai a ce ya za ka yi ta BUK ko za ka yi ta ABU. Shikenan sun mai da hanya iska, ba su sani ba. Tun ga AB da ta je, akwai babanta a wajen? Ba yayanta, ba babanta, ba kowa nata. Duniya ne kawai, kuma duniyar Yahudawa ta shiga. BUK da ta je haka, ɗakinta ita kaɗai take kwana, take zuwa inda take so, take dawowa lokacin take dawowa. In ta tashi kiran ki ne, sai da kira ki lokacin da dama. In kika ce kina ina, ce tana aji, to kina gallanta ne? To duk ilimin yarinya, duk tsoron Allah yarinya, na rantse da Allah, idan aka kai ta makaranta na gaba babu wani muharrami tare da ita wanda zai dinga kula da ita, na rantse da Allah, ko ta haddace 60 sai ta lallace. Babu wata makawa. Ka ku yadda ku yaudara kanku, ku ce wai a'a, ai ba duka ba ne, akwai nagari. Ƙaryan banza, ƙaryan hofi ne. Ita mace ai ta gari guda ɗaya ce, shine wanda kuke tare da ita kullum. In ta karkato, ka dawo da ita. Haka ɗabi'ar ta yake. Sai haka dole iyaye su gane, ba an ce kar aka yarinya makaranta ba ne, amma kai tanadi kar ta rasa imaninta, kar ta rasa imaninta. A makarantar jami'a maganar zina ma ba a bai mata so ba. Wannan da kika san shine class work ɗinsu. Maganar zuwa party bai taso ba, kamar zuwa gidan biki ne. Birthday party, shaye-shaye, maɗigo, duk fa shine a cikin jami'an fa. To wani kariya kike ba yake da tafi? Wani kariya? To haka ake ke hallaka rayuwanta, ita ma ta hallaka. Kafin ta gama shekara 4 ta dawo bazawara, ta dawo bazawara. Gaskiya muke faɗa muku, duk wata jami'a haka ake rayuwa ciki. A Zaria sun yi ƙoƙari ma, in ka je Zaria, a gefe gidajen da ɗaliban suke kwana, duk ko ina akwai babban islamiyya, amma ba wacce take zuwa, ba abin da ya shafe ta. Abin da kai ci ma, yarinya duk hankalinta, kana zuwa sai ganta a ɗakin wani take kwana. To kin sani ne? Bakin da kawai zaki a waya ba, kina ina? Saboda haka ba laifi ba ne yarinya ta karatu, abu ne mai kyau, amma kullum a sani in za a kiyaye shari'an Allah. Idan ba za a kiyaye shari'an Allah ba, ya zama laifi ta karatu. Kuma inda son samu ne, ki zama kina garin da makarantar yake. Shi ma nan ba zai rage wani abu ne, ya zai ɗanyi sauƙi sauƙi ne. Ya zama kina garin da makarantar yake, amma kan kina nan garin kin aika yanki wata duniya can. Me ta je yi? Wata je university. Wannan rashin tunani mai zurfi ne. Idan da gaske kuna so yayin ta makaranta, sai a ɗauke ta da ke a mata aure ma to mana, ai ya fi sauƙi.
In Allah ya baka dukiya, sai ka samu wani ustazu, "Ustazu, na baka yata, ka je za ta yi makaranta," shikenan, an gama magana. Ana son matan su karatu, amma kuma ana tsoron lahiransu don rasawa suke yi. Kuma mu muna buƙata mata su karatu, ya za a yi? To sai ta shiga da aurenta. Ku je ku ga jami'o'i yanzu, ai muna tare da manya-manya masu makarantar, profesoci kala-kala, wala 'ya'yansu ba sa jami'a. Ai shi ba dan iska ba ne, ya san me yake. Wala 'ya'yansu ba sa jami'a. Yayin sa gama secondary school sai ya ajiye ta, ta ce makaranta ce dakata tuku. Wala akwai wanda aka ce da yayin ta gama secondary school sai ce ba za ta yi ba, ya sa mata mijin aure sai hada, sai ce to yanzu za ki iya yi. Bata ma je makarantar ba sai da bayan 'ya'ya biyu ta tafi makarantar. Aure bai hana karatu, 'ya'ya ba sa hana karatu. Ruɗu ne kawai da ƙarya. Gwara ki tsaye da mutuncinki da ki je makaranta ki dawo babu mutunci. Dan abin da ake fara rasa a makaranta shine kunya. Inda ba za ki iya cin abinci a gaban maza ba, yanzu ba za ki ba shi a baki ma a cikin jama'a. Kawai ƙarshe a muku tafi ne, shikenan. Shi kuma maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ba shi kunya ya aikata abin da ya ga dama. Haka da yake. Abu na farko da ake rasa a makaranta shine kunya. To mace tana rasa kunya, ta rasa mai mutuncinta gabaki ɗaya kuma ya ƙare, gabaki ɗaya ya ƙare. Da ku duba mata mana, wata wata har mijinta har ta gama al'ada ba ta san, bai san tana al'ada ba. Yanzu ko saurayin take so mata kayan al'ada da sunan soyayya ko? Ku je ga cin kashin da ake a jami'a. Su kuma matsiyata shugaban jami'an, sai da su ma suna cikin masu badala, ba su taɓa yadda a gyara ba, ba su taɓa yadda a gyara ba. Shugabanni su ma ba su yadda a gyara ba. So mun fa shugabanni na kusa ni fa wannan 'yan demokradiyyar, na rantse duk yayin da aka yi ta jami'a suna kallanta. Duk yayin da aka yi jami'a wallahi suna kallanta. Idan yarinya ce kyakkyawa, an riga an sa mata ido. In aka yi aka yi killace kika yi, na rantse da Allah da dare ake shiga a sace ta, da safe an daɗe ta ga ɓata rayuwanta. Ita kuma daga nan kusa ga to yanzu me rage? Da me nake karewa? Mutunci na. To yanzu babu mutuncin, kawai ta wasu ta fantsama. Shi yasa ba su yarda a shari'a ba. Sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Saboda haka ba wanda ya cika ce boko, amma baka kiyaye ga abin da ya fi boko, shine mutuncinta da lahiranta. In ka auna a wajenka duniya ya fi lahira, bismillah. In kuma ka auna lahira ya fi duniya, sai ka san me za ka yi. Idan tana da wani kawu wanda bai wasa da mutane, yaron shi yana makarantan, sai ka kai yanyanka, a yanzu ta samu harami, su dinga zuwa tare suna dawowa tare. Shine matakin da ya kamata mu ɗauka. In ba zai ba, yi mata aure, ta tafi ta je ta yi aure, amma ba wanda zai mai ita ma. Yanzu mata auren ba su tsira ba. Ai bala'in da muke ciki yawa, mata auren ba su tsira ba yanzu, kuma su sun fi kowa ma sauƙin yi, sai da abin da suke tunani shine ko da wani abu ya faru ba za a gane ba. Za ku ji wani fasa da sahabiya a nan, abin da mata suke yi, za ku ji abin da ya faɗa a nan. Saka wannan shine, saka dole a kiyaye. Boko ya halatta a yi, amma kake boko ko a wuta. Eh, akwai 'yan boko ko a wuta, ba a zahar ba la'asar, da sunan me? Wallahi lacca ne ya yawa, za ka mala'iku bayani. Hadisi na uku yake cewa wa qalat Ummi Atiyya radiyallahu anha bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqara alaina alla yushrikna billahi shay'a. Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa mubayi'an mu. Lokacin da ya zo mana mubaya'a, sai ya karanta mana aya cewa kan me dami wa Allah shirka, wa nahana anin niyaha. Kun ji ƙarin bayani. Manzon Allah kuma ya hana mu ga kukan mutuwa. Kun ga wannan kukan mutuwan bala'i ne. Miji ya rasu ko ɗanki ya rasu ko mahaifinki ya rasu, ki ta birgima.
Kina ihu kina cewa la shiga uku na lallace, kuma kin shiga uku ki lallace ne. Dan manzo Allah ya ce idan baki tuwo ba za a sa miki sarka a wutar jahannama. Kun ji a cikin sharadin da ya ce musu su daina kukan mutuwa. Man ba ku yi kukan mutuwa ba, ku je ga Larabawa da suke yi. Har yanzu Larabawa suna da wannan al'adan. Idan mijinta ya mutu sai ta yaga rigan cikinta, ta yi birgima, ta dinga ihu, sai an kamo ta. Har yanzu suna wannan al'adan. To ke ka dama idan talaka ne ma ko za ki kuka ne kar a ce baki kuka ba. A ciki a jikin tana jin daɗi. Allah ya raba ni da kaya. Ka Allah na gode maka. Idan mai kuɗi ne ya ga ta fara ihu, wayo Allah, wayo Allah, Allah ya kiyaye. Fa qabidat imra'atun yadaha, sai wata mata ta kin wannan me da manzo Allah ya ce kaki me kaki kuka mutuwa, sai ta ja baya. Wa qala, ta ce as'adatni fulanatun fa uridu an ajziha. Ta ce manzo Allah wata mata ta mun alkhairi, bari in je dan biya ta alkhairin da ta mun. Kuma fahimta? Tana ji an ce ba kukan mutuwa, sai ce manzo Allah tana zuwa. Fa ma qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, manzo Allah bai ce ta komai ba, sai tsaya na kallanta. Fantalaqat, sai ta shi tafi. Wa raja'at fa baya'aha, sai ta dawo sai ta yi mubaya'a. To Allah kaɗai sai ta je yi. Ina ga akwai wata mutuwa da aka yi ne ko ta je ta biya bashi. Oke, ta taya ɗan wata kukan mutuwa ne. To kun je ta je ta yi ne na ƙarshe, sai ta dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama waffa min hunna imra'atun ghayruha wa ghayru Ummi Sulaimin imra'ati Milhan. Su matan da yawa suka je, amma mata biyar ne kawai suka yi cika alƙawarin ba su kukan mutuwa ba. Duk sauran sai suka saba alƙawari. Wa fi riwayatin thaniya an Ummi Atiya radiyallahu anha qalat akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda albai'ati alla nanuha. Suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka zo bai'a ya ce kada mu kukan mutuwa. Fama wafat minna imra'atun ghairu khamsin niswa. Suka ce mata guda biyar ne kadai suka iya cika wannan alƙawari. Akwai Ummi Sulaim, akwai Ummi Ala, akwai wabnati Abi Sabra imra'ati Ma'az wa imra'atani, da wasu mata guda biyu su kadai suka cika wannan alƙawari. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yata'ahadu an-nisa bi hadhihi al-bai'ati yawm al-eid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana san wannan bai'a a yawman idi, a ranar idi aka yi wannan bai'a din. Na'am, sai mu karanta hadisi na ƙarshe yake cewa wa qala Ubadatu ibn Samit radiyallahu anhu kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi majlisin fa qala tubayi'unani ala alla tushriku billahi shay'a. Sahabi ya ce suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mata suka zo mu baya, sai manzo Allah ya ce kafin mu baya sai kun yadda ba ku wa Allah shirka ba, wala tasriqu wala taznu, ba za ku yi sata ba za ku yi zina ba, wala taqtulu auladakum, ba za ku kashe ƴaƴanku ba. Wa qara ayata suratul Mumtahana, sai ya faɗa me, sai manzo Allah ya karanta wannan aya na cikin suratul Mumtahana da muka karanta, ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka, har zuwa ƙarshe. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ta cika wannan alƙawari da aka yi da ita, ba za ta yi sata ba, za ta yi zina ba, ba za ta kashe ƴaƴanta ba, ba za ta kukan mutuwa ba, manzo Allah ya ce to ladanta yana wajen Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya kuskura yayi wannan abubuwa da aka lissafo, fa uqiba bihi, aka yi masa kisasi a nan duniya, fa huwa kaffaratun lahu, to wannan kaffara ce a wajensa. Kun ga bature sai ya hana samun wannan falalan, domin a duniya idan kike sata aka yanke hannunki, a wajen Allah maganan ba ta tashi ba. To ku duba ku gani, za a iya yanke hannunki, Allah ya yafe. Idan ba yanke hannunki ba fa, za ki je ki haɗu da Allah. Ke kin san azaba tun a nan duniya an miki azaban yanke hannu, ba ta kuma ki haɗu da Allah muke tunanin zai miki. To duk wani abu da kika yi aka miki kafa, aka miki kisasi, aka tsaye miki da haddin Allah, ya zama kafara. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda kuma yayi wani abu daga cikin su, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ya rufe bai nuna wa jama'a ba, fa huwa ila Allah, to wannan zai da Allah a ran tashin kiyama. Kin je kin saban Allahnki, ba wanda ya sani.
Shikenan, sai ki me? Sai ki wuce. Amma in kika wuce kina me? Kina ƙarƙashin mashi'atullah ne. Amma ku duba wata sahabiya a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai ta yi zina. Bayan ta yi zinan ma kuma sai ta samu ciki. Ta tashi kai ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na aikata. Sai sahabbai suka buɗe baki, ke ki kaza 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 kaza. Manzo Allah ya ce wallahi da za a ɗauka imanin matan nan, a ɗauko imanin ɗan Madina ga baki ɗaya a ajiye a waje ɗaya, na matan sai ya janye na ɗan Madina. Haka yake. Ta gwammace a nan duniya ta samu kafara ta je gaban Allah, su da tsayuwa a gaban Allah ba ba ne mai sauƙi. Ba inda muka ɗauka a Najeriya ba ne. Idan ka ce mata a Najeriya za ki tsaya gaban Allah, ta sha ko gaban mijinta za a tsaya, saboda ta rena mijin. To haka take ɗauka shi ma Allah aka je ba abin da zai yi. Ku duba imanin matan nan ya kai har ta iya kawo kanta, kuma jefe ta aka yi. Sauri take yi ma a jefe ta, tsabagen imani. Tana zuwa ce manzon Allah, manzon Allah ce je ki in kin hayu. Ta hayu ta zo, manzon Allah ce yaron ya kare ba zai cin abinci ba. Da ta tashi dawa na uku da biredi a hannun ta dawo. Kan ma manzon Allah ba kuma da ita. Manzon Allah ba inda zai yi, dokan Allah ne. Ya ansa yaro aka je aka jefa mata. Amma kun ji imani ta yafi na mutanen Madina. To lokacin da kike zunubi, mu kamar yanzu muke rayuwa yanzu, muna rayuwa ba shari'an Allah. To duk abin da kika yi fa bai wuce ba, bai wuce ba. A ran tashin kiyama kina ƙarƙashin mashi'atullah. Allah ga dama ya kama ki. Mutane ba ku san kamun Allah ba ne. Inda mu san kamun Allah ko ba za mu kuskura mu wa Allah laifi ba. Idan muka yi laifin kuma jikin mu yana rawa, za mu nemi gafara. Manzo Allah yake cewa to in sha'a ghafara lahu, idan Allah ya ga dama ya gafarta miki, wa in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama kuma miki azaba. Wannan shine ka'ida. Shi Allah yana yafi wanda ya so ne, ya gafiru liman yasha'u. To man yasha'u ɗin nan, wannan man din fa umum ce fa, yana yafe wanda ya ga dama. Kina ciki? Akwai sunanki? Ba ki sani ba. Amma sai ka ji mace za ta zunubi, wani taimaka ka ce Allahu gafurur rahim. A'a, liman yasha'u. Kuma wallahi ba sunanki a Qur'ani. Haka dole mu shiga taitayin mu gane hatsarin da ake ciki. Na'am. Sai na farko Allah, manzo Allah ce kada su shirka, domin shirka yana bata al'amari ga baki ɗaya. Idan kina shirka, azuminki da sauranki duk kina bata lokacinki ne. Shi yasa ga muku ina jin mamakin yan ɗariku masu yin azumi, da yan shi'a masu yin azumi, da wacce take zuwa wajen boka ko malami mai yin azumi, da wacce take da laya a kai mai yin azumi, da wacce take sa zobe mai yin azumi. Kina ba kanki wahala ne. Wallahi Allah ba zai amsa ba. Ko kuma mutum tana azumi ba ta sallah, wallahi Allah bai bukatan azumin ki. Sai haka dole dole sai mun kiyaye duk abin da zai sa ki shirka a duniya, ki rabu da shi. Sai da wallahi zai miki asara ne a lahira. Dan zaki tashi a lahira kina cewa ya Allah a maida ni kasa, sai da bala'in da ke gani a gaban ki. Abin haushin zaki ta sallah, ki ta sallah, ashe kina ta ɓata lokacin ki ne. Da ba ki je kin kunna kallon ki ne kin yi da ya fi miki. To Allah bai amsa ba. To haka dole mu kiyaye. Kun ji manzo Allah sai ya fara da shirka. Shi yasa in zaki bayani tarbiya, ki fara ta tarbiya da me? Tauhidi. Sannan komai biyo baya, komai sai ya biyo baya. Wala yasriqna. Abu na biyu shine a yayin ta faɗa ba za ku yi sata ba, ba za ku yi sata ba. Mala ya ce ita mace mumina ba ta sata. Kun ga ba ta shirka, ba ta sata. Ya ce tahrimu sarqati min amwalin nasi ajanib. Allah ya hana su su satan mutanen kuɗin jama'a. Fa amma idza kana zawju, amma in ya kasance kuɗin mijinta ne, sai ya kasance mijin nata muqassiran fi nafaqatiha, bai bata abincin da ya dace, bai bata abincin da yake isanta, falaha an ta'kula min malihi bil ma'ruf. Ya halatta mace ta ɗauka kuɗin mijinta ta sai abinci kaɗai ta ci don ta ƙoshi.
Kar wani ya ce an buɗe ƙofa ba. Yawwa, ba abin da ya shafe ni, abin da yake littafi na karanta miki. Iya na abinci zaki me ɗauka, sunan abinci, sunan me abinci. Kake ɗauka kuɗin miji kake sai indomi da kwai, ba ruwana, ba abinci ba ne, abinci aka ce. Kun fahimta? Kina da miji sai ya zama jahili ne, don jahili zai hana mace abinci? Wallahi mai ilimi ba zai hana mace abinci ba. Jahili shi kaɗai zai iya hana mace abinci. Sai ya zama mugu ne, kina da yara huɗu zuwa biyar, amma in ya zo fita sai baki 500 ce ki cefa ne. To yanzu da 200 kusan ko garin kwaki ba za ku sha da shi ba. To ya za ki? To kin san da yake ajiye kuɗi ko ya shigo da kuɗi, kawai ki ɗauka ki je ki sai me, ki je ki sai abinci da ki ci ƴaƴanki da zai me, da zai ishe ki. Allah ya sa muna da hadisi ko kan mazan gajir su biyo mu. Akwai hadisi bi miqdari ma jarat bihi adatu amsalha, zaki sai abincin da kuke ci a gidan ne. Ba zai yi mijinki shi ƙarfin shi tuwo kuke ci ba, kawai dan an ce ya take da kuɗin shi sai ki ɗauki kuɗin shi ki so buhun shinkafa. Ba abin da ya shafe ni, babu ruwana. Malai cewa in kana min ghairi ilmi, wa in kana min ghairi ilmi zawj, ko da mijin naki bai sani ba, ki ɗauki kuɗin ki amfani da shi. Shi za sai ki kiyaye. Idan kin san masifaffe ne, jahili ne wanda yake kai duka, idan kika ɗauka kika ciki, share bakin ki kawai, kar ki yadda ki faɗa masa wallahi. Kawai ki share, in ya zo kawai ki mutu ke fuska, wa ya ɗauka mu kuɗi na a nan, ki shiru, kar ki yadda ki faɗa. Shi ba darajar hadisi ya sani ba, kya ci duka kafin a zo a gama bayani. In kika san zai iya duka, kawai in kika ɗauka abinki shikenan, ki sai abincinki ki ci kawai ki wuce. In ki a mutunci ma ki san masa, in ba ki mutunci ki bar shi, ki ci kayan ki kaɗai ga ki sai 'ya'yanki, kar ki faɗa masa. Ya ta nima kuɗin ki banza da shi, saboda in ki ga mishi za a iya samun matsala. Me yasa ma lai faɗa haka? Sai ce qalat Hindu bintu Utaiba, wata sahabiya take cewa ya Rasulullah, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya manzon Allah, inna Aba Safiyan rajulun shahihin, wannan miji na fa mutum ne marowaci, la yutini min nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya. Take cewa baya bani abinci da yake isa na ni da 'ya'yana. Fa hal alayya junahun in akhastu min malihi bi ghairi ilmihi? Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin zan iya ɗaukan kuɗin sa, babu laifi ɗaukan kuɗin sa bai sani ba, in je in sai abinci mu ci ni da 'ya'yana? Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhi min malihi, ki iba daga cikin kuɗin nashi, ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, ki iba daga cikin kuɗin wanda zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, amma ki me da adalci. Kaki yadda kuɗin abincin da ake iba 1000 ne, ki da ko 1000 naira 50 50 ɗin sai Allah ya miki azaba a kansa. Sai ki tsaya me a 1000 ki ci abinci, baki ci haramun ba, kuma baki me, baki sata ba. Ga hadisin, ku riƙe namban hadisin. Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 5364. Sannan Muslim ya ruwaito hadisi na 1714. Sai da aka ba muka faɗa ba, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Idan aka samu miji, dan akwai su marasu mutunci, ba su da mutunci sosai, ya zo ya ajiye mace kawai ba abin da ya shafe shi, sai dai a ta zubo ya'ya shi a can majalisa. Wannan ba daidai ba, wannan ba addinin musulunci ba ne. Idan ka taɓa shi ka ce ya ake haka, sai ya ce maka wai sunna ce. Ina sunnan take? Shi yasa in ba za ka iya da mata biyu ba, ka tsaya a mace ɗaya. Ka tsaya a me? A mace ɗaya. Ba sunna ba ne ba ka iya ciyar da mace ɗaya da 'ya'yanta ba ka je ƙaro aure, ba sunna ba ne wannan. Wallahi wannan ba ma musulunci ba ne. Saboda na rintse da ka san hakkin iyalinka a kanka, kai kanka in baka iya riƙe ɗaya ba aka ce za a ƙara maka, me za ka ce baka so? Saboda babu wanda zai shiga aljanna, na rantse da Allah, sai Allah ya ansa me wannan kiwo da Allah ya baka, sai ka ba da me sakamakon kiwon da aka baka.
Shi yasa iyali masifa ne, iyali fitina ne, jarabawa ne. Sai ka iya tsira su a gaban Allah fa. Ke ma haka mijinki jarabawa ne a wajenki, dan haƙoƙin shi sai kin sauke. Wala in baki sake ba ki je aljanna ba. Amma wai a ce mutum yana zaune bai iya ciyar da na gida. Akwai wanda aka same shi can wai yana tunani me ya faru, wai yana so ya sai da akuya ya ƙara aure. Ba ma ya sai da akuya ya kai ma iyalan shi kuɗin gidan a zauna lafiya ba, wai ƙara aure zai yi. Muna magana wanda yake cewa ai sunna zai yi. Ya ce to kin ji irin matsala sunna. Haba, musulunci fa ba dolan addini ba ne ba. Addini wayayyen addini malam, wanda ya dace da kowane zamani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ki tsaya ki rayu akan wannan rayuwar, ka tsaya ka rayu akan wannan rayuwar. Baka da ƙarfin mata biyu, tsaya a mace ɗaya. In ma ba zawara gani ka ce ta haƙura, kai baka da nauyi, shine zaman lafiyanka a lahira wallahi. Amma ka kuskura ka je aka ziga ka wai in baka da kuɗi Allah zai azurta ka, to ka samu matsala kuwa, ka samu matsala. Dan ba ni wannan speaker. Ba shi haka kawai. Na'am, sai da haka mun ji ya halatta mace idan mijinta bai ba ta kuɗi na abinci da ya ishe ta, sai ta ɗauka daidai abin da take buƙata na abinci ta je ta sayi abinci. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wala yaznina, ya ce fihi tahrimu zina, mace ba za ta yi zina ba. Dama ai mace bai kamata ta yi zina ba. Shi yasa wata sahabiya da aka zo aka wance, a'a, mace ya kuma ta yi zina? Ai ko a baya baiwa take zina, ya ba ta zina. Wa hadha ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Isra, Allah yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Wannan ya ɗauko hukunci namiji da waye da mace. Kuma duk inda aka yi zina laifin mace ne, duk inda aka yi zina laifin mace ne. Shi yasa idan alkali ya zo yin hukuncin fyaɗe yana da ƙa'idoji da yake bi. Duk wanda je ɗakin saurayinta sai ta fito ta kuka ta ce ya mata fyaɗe ne, wannan ƙarya ne. Duk wace a cikin gari ta ce a mata fyaɗe ne, wannan ƙarya ne. Suka ce fyaɗe sai ya zama a cikin daji inda babu kowa, ko kin ihu ba za a ji ba, to wannan shi ake kira fyaɗe. Amma ki je ɗakin saurayi ki zo ki ce ki me ba miki fyaɗe, ko kuma ki bi shi karatu, wai za ku je ku yi house, me suke kiran shi a makaranta, group reading, ki da ki ce wai an miki fyaɗe, wannan ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. To din da aka yi zina gaskiya sai da yaddan mace ake zina, ba a zina sai da yaddan mace. Na taɓa gaya muku sharrin da bature ya kawo mana. Yanzu kalman "I love you" mun sha faɗa, ma'ana "I love you" ina so in zina da ke. Kina cewa "I love you too", ya zo me na yadda. Shi ne abin da yake faruwa. Na rantse da Allah, duk inda kake son mace, in ka ce mata "I love you", wallahi ba ta bari kowa ɗinta ka taɓa ba. Za ka yi ta binta, ka ta lallashinta. Ran tana cewa "I love you too", ko a testa turo, to ta zama matanka. In ya taɓa ta ba ta cire hannu ba, sai ce "Is my boyfriend." Ai yanzu a nan anguwa muke jin labarin wasu 'ya'yan mata fa, wani ana magana kan alaƙa mace namiji, sai ce wai ba komai ba ne a ciki, ai soyayya ne. Bature ne ya faɗa, ai shi ya rubuta haka. Idan ka kama yarinyanka da wani suna zina, ka kai shi kotu, sai alƙali ya ce ta kai 18, sai a ce eh, sai a ce ai ba zina suke ba, kai ne wawa ba gane ba, ai soyayya ne, ai they are making love. Haka bature ya kira zina yanzu, making love, wai soyayya. Shi yasa ban ga mu gaskiya, duk wacce bai so yarsa ta zama zinaciya, kai ba ta wayan hannu. Na rantse da Allah, duk inda kake tsoron Allah, idan ku so ka ba yarka waya ta hannu, ko da mara intanet ne, na rantse da Allah ka mai da ita mazinaciya a saunu a sauƙi. Na rantse da Allah, za ta yi kuka ta ce ita kaza, kakka yadda. Wayan hannu in mijinta ya aure ta, ya ga dama ya siya mata. A gidan mijin ma yanzu bai kamata a dinga ba mata waya ba.
A gidan mijin ba tsira ba. A nan ake haɗa duk abin da ake haɗawa. A nan ake turo mata kayan mata kala-kala ko? A nan ake turo mata kayan tsafi kala-kala. Bai halatta ba. Wannan wanda yake so da Allah lami lafiya kenan fa. Shi sa duk inda za a yi yarinya ka ba ta ba waya. Ko me zai faru, duk zagin da za a yi sai dai a yi. Yaushe za ta yi waya? Idan ta aure mijin ya ga dama ya bata. Amma kika ba yarki waya, kin yi aikin banza, aikin wofi. Dan aiki na kala kala ne ko? To za ta fara na ido da sauransu kafin kuma a haɗu. Don tun a waya ake kullawa. To ke muka haɗu, me zaki ban, me zaki mun? Ta ce me kake so? Shikenan an gama. To yaushe zaki fito? Eh, mama ta ake ni Suleja gobe. To sai ki zagayo. Shikenan haka ake. Za ki gani a fuskanta ne? Za ki gani a idanta ne? Haka wannan waya ita ce me babban sila ta kai mutum zuwa ga zina. Saka dole mu hana 'ya'yanmu mata waya. Ba ma matan kaɗai ba fa, in ta kai har namijin a hana shi. Ba tarbiyyar mace kaɗai aka ce a yi ba ko? Har da tarbiyyar namiji. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take cewa ja'at Fatimatu bintu Atbata tubayi'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sahabiya ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam za ta yi masa mubaya'a. Fa akhadha alaiha alla yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yaznina. Sai manzo Allah ya ga musu sharadin mubaya'an: babu shirka, babu sata, babu zina. Fa wada'at yadaha ala ra'siha haya'an. Kawai matan tana ji an ce zina, ko sai ta sa hannu akai tana jin kunya. A'a, me ya kawo maganar zina manzon Allah? Mu matan musulmai ne. Ku duba ku gani fa, zinan aka faɗa a lokacin kunya suke ji. Yanzu kun kana maganar zina ga ta tsuro maka ido, ba abin da ya shafe ta. An canja duniya, ga ya canja malam. Sai tsabage ma, to me kai mace zina ma? Sai da sa hannu aka ce inna lillahi wa inna raji'un. Mace da zina kuma? Fa ajabahu ma ra'a minha. Manzon Allah da ya ga kunyan matan nan sai kunyan ya burge shi. To akwai na Aisha a wajen ai. Yana ganin matan nan kunyan nan sai kunyan ya burge shi, ya burge shi. Sai ya tsaya kallon ikon Allah. To duk cikin matan suka zo duk ba su yi wannan ba. Ita kuma na sai tsabage kunyanta sai har ta yin wannan abin. Faqalat Aisha laha, na Aisha ta kan ce ke, ta ce mata ke aqirri ayyatuha almar'a, in sori ki mi baya ki wuce ki ba mu waje. Kar me ya faru? Kar mala'ika sauko ya ce mun aura maka. Ta ce to fita, in sori yi ki fita ki bani waje. Za ki zo da munafunci ko? Fa wallahi ma bayana illa ala zalika. Mata sabi su ce wallahi sai da muka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musaba akan haka, mubaya akan haka. Qalat na'am idan, tace shikenan ta yadda, sai ta wuce. Shi manzo Allah ya ga abin da ya burge shi na kunya, yana cikin abin da ya sa namiji yake son mace shine ganta da kunya. Amma yau mata ne 'ya'ya sauran da ɗauke da su je Mr. Biggs, su je wajen cin abinci a cikin duniya fa, suna cin abinci ta tana yar musulma. Ba a wuce nan ba sai ta ɗauko waya ta ɗauka sai ta posta ma duniya. Yanzu ai rashin kunya shine wayewa, rashin kunya shine ci gaba. Amarya ce ta yi aure da mijinta, har gadon da za a je ta sai da duniya suka kalla, sai tsabage rashin mutunci. Ranar da mijin zai zo ana ɗaura auren sai ta rungume shi, sai da cewa first hug with habibi, wai runguma na farko da masoyi. Makardaciya, a inda za ki iya yi a cikin jama'a, wallahi a baya kun taɓa yi. Ai ƙarya ne. Yanzu hatta buɗe ido da ake na amarya ana ɗauka a waya. Ku duba ga lallacewar al'umma. Gadonka na sunna, matanka na sunna. Yanzu akwai wanda muka gani last week ɗin ko this week, kawai amarya suka su runguma angon a wajen dinner, sai su juya su runguma amarya, sai a ci gaba da rawa. Na tarbiyya yake? Mun koma dabbobi, a rayuwarmu zai kyau? Dabbancin da muke yanzu a wajen aure, ko baturen da ya kawo dabbancin baya yi, ko shi baya yi. To ina kunya? Ɗakin ki na sunna kin ɗauka, Mijinki ya zo zai buɗe miki kai, kin ɗauka. To abin da muke tsoron gaba kuma zai faru shine a fara sa kyamara daren farko a tura ma jama'a. Wallahi sai an yi shi, yana ne kan hanya. Tun ga ba hankali muke so mu yi ba. Inda a baya an ce miki mutum zai ɗaukan gadonsa na sunna ya ɗaura a duniya, za ki yadda? Ba za ki yadda ba. Ko ba shegari an tashi sai ta ɗauko kyamara, ɗauko kyamara, sai ta tsaya wajen madubi, ba hijabi fa, sai a ɗauka a fasa a duniya. Akwai wani rashin mutunci da muka gani, rashin mutunci ya yawa. ‘Yan mata ne, ƙawayen ‘yan mata yanzu abin da suke yi shine, idan kuka kai yarinyar ku yau da safe, sai ƙawayen su tafi ta ce ya labari. Wallahi abin da suke yi kenan. Akwai wanda rashin mutunci ya wuce ne suka tambaye ta an yi kuwa, ko sai ta ci zaba ki ce ai an yi, ko sai aka fashe da ido, kuma aka ɗauka aka ɗaura a duniya. Ai da na dawo sai dai ta je ta nemi wani mijin. Wannan shine ci gaba? Ina mutuncin naki, ina kunyan naki? To duk wanda ba shi da kunya kuwa ba shi da imani. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kunya yana ga cikin me? Cikin imani. Shi za duk wanda ce tana barna, wallahi ba ta da kunya ne. Wallahi ba ta da kunya ne. Da idan kana zo ne mace.